Hanifan musliman, wanda ya kaucewa ƙarya kuma ya zama musulmi, wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin masu yi wa Allah tarayya ba. Inda yamma ne sai ya ce, amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan addu'a ta gaba ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan ƙafa 100 da safe ya kuma karanta ƙafa 100 da yamma, a wannan rana ba wanda zai zo ranar alkiyama da wani aiki wanda ya fi nasa yawa, face sai wanda ya aikata irin abin da ya faɗa ko kuma ya ƙara da wani aikin alheri. Sai ya ce,
سبحان الله وبحمده.
Zai ta maimaita wannan subhanallahi wa bihamdihi har sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, ya ta maimaitawa har sai ya yi sau 100. Yabo ya tabbata ga Allah, ya ta maimaita haka har sau 100 da safe, har sau 100 da yamma. Zai samu lada ranar alkiyama fiye da kowa sai wanda shi ya irin wannan ko ya ƙara da wasu ayyukan alheri da suka fi nasa. Sannan ya karanta wannan ƙafa 10, ko ita ma ya faɗe ta ƙafa 100, sai ya ce,
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Idan mutum ba shi da lokaci isasshe sai ya karanta ta ƙafa 10 ko ƙafa 1, ya ce, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, mulki ya tabbata ga Allah shi kaɗai, yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai, shi mai iko ne akan komai. Zai karanta wannan ƙafa 10 ko kuma ƙafa 1 in yana cikin kasala. In ko yana da cikakken lokaci sai ya karanta ta sau 100 da safe, ya ce,
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan ƙafa 100 kullum, ladansa daidai yake ga wanda ya siyo baiwa guda 10 ya ‘yanta, kuma za a rubuta masa kyakkyawan lada 100, za a yafe masa kusakurai 100, kuma wannan zai zama kariya a gare shi daga shaiɗan a tsawon wannan yinin sai ya yammatu. Ko babu wanda ya zo da abin da yake fiye da wannan face wanda ya zo da irinsa ko kuma ya zo da ƙari. Ya karanta wannan so 100, sannan kuma ya karanta wannan zikiri ƙafa 3, ya ce,
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
Ya karanta wannan sau 3 ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo a gare shi, adadin yawan halittar Allah, adadin yardar Allah, adadin nauyin al'arshin Allah, da adadin dukkan kalmomin Allah. To ba wanda ya san adadin abin da ya faɗa kenan sai Allah. Wannan mutum zai yi shi bayan asuba ƙafa 3. Sannan ya karanta wannan addu'a ita ma bayan asuba ya ce,
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Ce ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani, ina roƙonka arziki na halal, ina roƙonka ka bani dama ne aikin da zaka karɓa. Sannan ya yi istighfari ƙafa 100 da wannan sigar, ya ce,
أستغفر الله وأتوب إليه.
Ya ta maimaita wannan har sau 100, ya ce, astaghfirullah wa atubu ilaihi, ina neman gafaran Allah kuma ina tuba zuwa ga Allah. Ya ta maimaita haka har sau 100. Sannan kuma ya karanta wannan addu'a ƙafa 3 da yamma. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a ƙafa 3 da yamma, ba abin da zai cuce shi na daga abubuwa masu sammu a wannan daren. Ga yadda zai ce,
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ya karanta wannan addu'a sau 3 ya ce, A'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman kariya Da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala cikakku daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Ya ta maimaita wannan so uku: Ina neman tsari da kalmomin Allah ta'ala cikakku daga sharrin abin da Allah ya halitta. Ya maimaita wannan so uku da yamma. In mutum yana yawan karanta wannan so uku da yamma, Allah zai tsare shi daga dukkan wani abu mai guba. Sannan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati kafa 10. Ya zo a hadisi, wanda ya yi wa Annabi salati kafa 10 da yamma, ya yi masa kafa 10 da safe, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shafe shi ranar alkiyama. Zai iya yi da wannan sigar ya ce:
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Zai maimaita wannan hasso 10, ko kuma ya yi da ɗaya daga cikin sigogin salati da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azkarun naumi, addu'o'in da mutum zai yi in ya zo kwanciya. Farko, ya jima'u kaffaihi, mutum ya haɗa tafukan hannunsa biyu kamar mai yin addu'a, thumma yanfasu fihima, sannan ya yi tofi a cikin wannan hannayen, fa ya ƙara fihima, ya karanta waɗannan surori a tafin hannunsa, sai ya shafe jikinsa. Duk wanda yake yin haka, Allah ta'ala da ikonsa zai kare shi daga dukkan sharrin ɗan adam da sharrin aljan da sharrin matsafa da sharrin masu sihiri. In mutum yana karanta waɗannan surori da za a karanto, ya karanta kowace so uku, ya tofa a hannunsa, ya shafe jikinsa a lokacin da zai kwanta bacci. Ga yadda zai karanta su, sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Idan ya karanta waɗannan surori kowace ƙafa uku a kan tafin hannunsa, thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, sannan ya shashafa duk inda hannunsa zai kai a jikinsa, yabda'u bihima ala ra'asihi, ya fara shafawa a kansa, wa wajhihi, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da kuma gaban jikinsa, sannan ya shafi bayansa. Zai aikata haka sau uku. Sannan ya karanta Ayatul Kursiyu kafin ya kwanta. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta Ayatul Kursiyu lokacin da zai kwanta bacci, Allah ta'ala zai ci gaba da kare shi, zai ci gaba da bashi kariya, shaiɗan ba zai kusance shi ba har ya wayi gari. Ga yadda zai karanta Ayatul Kursiyu, ya ce:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce Ayatul Kursiyu da mutum zai karanta lokacin da zai shiga bacci, sai kuma ya ƙara da karanta Amanar Rasulu. Wanda ya karanta Amanar Rasulu lokacin da zai shiga bacci, ko ya karanta ta da daddare, Ayoyi biyun nan na Amanar Rasulu sun isa kariya gare shi da wadatuwa gare shi har ya wayi gari. Ga Amanar Rasulun.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amanar Rasulu, manzo ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka sauka zuwa gare shi, min rabbihi, daga wajen Allah mahaliccinsa, wal mu'minuna, haka muminai su ma sun yi imani, kullun amana billahi wa mala'ikatihi, dukkan muminai su ma sun yi imani da abin da aka saukar, sun yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakanin wani daga cikin manzannin Allah mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce ya Allah mun ji abin da ka faɗa kuma mun yi biyayya. Gufranaka rabbana, gafararka muke nema ya Allah, wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa wata rai sai gwargwadon ikonta. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abinda ta aikata na arziki yana gare ta, abinda ta tattala na mummuna yana kanta. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kada ka kama mu da abinda muka bisa mantuwa ko abinda muka aikata bisa kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kada ka ɗora mana nauyi mai wahalarwa, kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kama yadda ka ɗorawa waɗanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, Allah kaka ɗora mana abin da ba mu da iko a gare mu bisa aikata shi. Wafu anna, Allah kai mana afuwa, wa gafir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, Allah ka ji kanmu, anta maulana, Allah kai ne majibincinmu, fansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, a bisa mutane waɗanda suke kafirai. Wanda yake karanta wannan ita ce Amanar Rasulu, yake karanta ta dukkan dare, ta isan masa haɗi zuwa wayewar gari. Sannan ya karanta wannan addu'a lokacin da ya je inda zai kwanta, sai ya ce:
باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين.
Ya karanta wannan addu'a ce: Bismika rabbi, da sunanka Allah mahalicci na, wada'atu jambi, nake sanya kwiɓin jikina in kwanta, wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka nake ɗaga shi. Fa in amsakta nafsi, idan ka riƙe raina ban tashi ba nazarce zuwa ga mutuwa, farhamha, Allah ka ji ƙarran nawa. Wa in arsaltaha, idan Allah idan kuma ka tashe ni da safe ka saki ran nawa, fafazha, to ka kiyaye ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake kiyaye bayinka na ƙwarai da shi. Sannan ya karanta wannan addu'a, ita ma an so ya karanta ta lokacin da zai kwanta, ya ce:
اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية
Ya karanta wannan addu'a in zai kwanta bacci, an so ya karanta ta ita ma, ya ce, Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah haƙiƙa kai ne ka halicci raina, wa anta tawaffaha, Allah kai ne mai ɗaukar ranta, laka mamatuha wa mahayaha, da mutuwarta da rayuwarta duk yana hannunka. In ahayaitaha, Allah in ka raya ta, fahfazha, Allah ka kiyaye ta, wa in amattaha, Allah in ka ɗauki raina, faghfir laha, Allah ka yi wa rannawa gafara. Allahumma inni as'aluka al'afiyata, Allah ina neman lafiya da kiyayewa daga gare ka. Sannan an so ya karanta wannan addu'a ita ma ya ce,
اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
Wannan addu'a an so ya yi ta lokacin da ya riga ya kwanta, kuma ana so mutum kwanciyar farko ya yi ta akan kwiɓinsa na dama, sai ya ce, Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak, Allah ka tsare ni azabarka a ranar da kake tashin bayinka. Ko ya karanta wannan addu'a ya ce,
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Ice da sunanka ya Allah nake mutuwa, da sunanka ya Allah nake rayuwa. Sannan an so ya yi wannan zikiri kowanne ƙafa 33, na ƙarshen ya yi shi ƙafa 34. In mutum yana yawan karanta wannan lokacin da zai kwanta, ya fiye masa alheri fiye da Allah ya bashi mai hidima. Ma'ana Allah zai sauƙaƙa masa a cikin rayuwarsa, ba sai ya buƙaci masu hidima da yawa ba. Sai ya ce,
سبحان الله.
Sau 33.
والحمد لله.
Ya nanata wannan sau 33.
والله أكبر.
Wannan kuma ya nanata sau 34, duk wannan a lokacin da zai kwanta. Sannan an so ya karanta wannan addu'a ita ma.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر.
Ice Allahumma ya Allah rabbas samawati saba'i, kai ne mahaliccin sammai guda bakwai, wa rabbal ardi, kai ne mahaliccin ƙasa, wa rabbal arshil azim, kai ne mahaliccin al'arshi mai girma, rabbana wa rabba kulli shay'in, kai ne mahaliccin dukkan komai, faliqal habbi wan nawa, ya Allah kai ne mai tsaga ƙwaya da ƙwallon dabino, ka fitar da bishiya daga jikinsu ko ka fitar da itace. Wa munzilat taurati wal injil, Allah kai ne mai saukar da altaura da injila, Allah kai ne mai saukar da alfurqani qur'ani. A'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman kariyarka daga sharrin kaina. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, Allah ina neman ka tsare daga sharrin komai. Anta akhizun bi nasiyatihi, wanda Allah kai kake riƙe da makwarkwadarsa. Allahumma antal awwalu, Allah kai ne farko, falaisa qablaka shay'un, babu wani abu da ya gabace ka. Wa antal akhiru, Allah kai ne ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, babu komai a bayanka. Wa antal zahiru, Allah kai ne maɗaukaki, falaisa fawqaka shay'un, babu wani abu da ke burbushinka. Wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaisa dunaka shay'un, babu wani abu koma bayanka. Iqda anni daina, Allah ka biya min duk bashin da ake bina. Wa aganina min alfaqari, Allah ka wadata mu ga barin talauci da tsiya. Ko kuma ya karanta wannan addu'a ya ce,
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
Ice alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi at'amana, wanda shine ya ciyar da mu, wa saqana, shine ya shayar da mu, wa kafana, shine ya isar da mu ya wadatar da mu, Wa awana, shine ya tattaro mu zuwa ga inda za mu kwanta. Fa kam min man la kafiya lahu, da yawa wani ba shi da abin da ya ishe shi, wala mu'uwiya, ko ba shi da inda zai je ya kwanta, ko kuma ya karanta wannan addu'a ya ce:
اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Ko dai ya karanta wannan addu'a duk a lokacin bacci, ce: Allahumma alimal gaibi, ya Allah masanin abin da yake fake, wa shahadati, da abin da yake fili, fatiras samawati wal ard, Allah kai ne wanda ka ƙago sammai da ƙasa, rabba kulli shay'in wa malikahu, Allah kai ne ka halicci komai kuma kai kake mallakarsa, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai kai, a'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman kariyarka daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan wa shirkihi, da kuma sharrin shaiɗan da kuma shirkarsa, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, ko in jawo kaina mummunan aiki, aw ajrahu ila muslimin, ko kuma in jawo shi zuwa ga wani musulmi, Allah ka tsare. Sannan ya karanta surori guda biyu a cikin Alkur'ani, ita ce suratu Sajada da suratu Tabarakal lazi biyadihil mulku. Wannan shi ma idan mutum yana da hadda ko yana da mushafi a kusa, an so ya karanta waɗannan surori guda biyu na cikin Alkur'ani. Sannan ya karanta wannan addu'a ya ce:
اللهم أسلمت نفسي إليك، وفوضت أمري إليك، ووجهت وجهي إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Ya tabbata a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a da daddare kafin ya kwanta, idan Allah ya masa cikawa a wannan dare, zai mutu a cikin musulunci. Ya ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, Allah na miƙa raina zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, Allah na sheƙa al'amarina duka zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, Allah na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa alja'atu zahari ilaika, Allah na jingina bayana zuwa gare ka, ragabatan, ina mai kwaɗayin rahamarka, wa rahabatan ilaika, ina mai tsoron azabarka, la malja'a, Allah babu wajen raɓewa, wala manja, babu wajen tsira, minka, daga gare ka, illa ilaika, face a dawo dai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika, Allah na yi imani da littafinka, allazi anzalta, wanda ka saukar, wa bi nabiyyika, Allah na yi imani da annabinka, allazi arsalta, wanda ka aiko shi. Addu'a'u iza taqallaba laylan, addu'ar da mutum zai yi idan ya farka ko ya juya da daddare, zai sake komawa ya kwanta ko zai gyara kwanciya, sai karanta wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Ce la ilaha illallahu, ba wanda ya cancanci a kaɗaita da bauta sai Allah, alwahidul qahhar, shine makaɗaici mai rinjaye, rabbus samawati wal ard, shine mahaliccin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, al'azizu, shine mabuwayi, algaffaru, mai yawan gafara da bayinsa. Du'a'ul faza'i fin naumi wa man buliya bil wahshati, addu'an firgita ko razana da daddare, da kuma wanda aka jarabce shi da faɗuwar gaba da firgici a cikin bacci, sai karanta wannan addu'a in ya farka, ya ce:
أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون.
A'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala, min ghadabihi, Allah ya tsare ni daga fushinsa, wa iqabihi, Allah ya tsare ni daga uƙubarsa, wa sharri ibadihi, Allah ya tsare ni daga sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, Allah ya tsare ni daga waswasin shaiɗanu, wa an yahdurun, Allah ya kare ni kada shaiɗan ya halarto min a cikin addinina. Ma ya fa'alu man ra'a ar-ru'ya aw al-hulm, abin da mutum zai aikata idan ya ga mafarki ko kuma ya ga abin da baya so a mafarki. Yanfuthu an yasarihi, yayi tofi a hagunsa so uku. Yasta'izu billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan, wa min sharri ma ra'a, da kuma sharrin abin da ya gani. Ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha. Ya ce,
اللهم إني أعوذ بك من شر ما رأيت في منامي هذا أن يضرني في ديني ومحياي.
Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na gani a cikin baccin nan nawa, kada ya cutar da ni a cikin addinina ko a cikin duniyata. Wannan fa idan ya ga mummunan abu ne, in ya ga abin tsoro ne, in ya ga abin da zai cutar da shi ne a mafarki, to sai ya karanta wannan. Sannan la yuhaddithu biha ahadan, in ya ga mummunan abu, kada ya gaya wa kowa, ya shiru. Ya tahawwalu an janbihi allazi kana alaihi, sannan idan akwai dama yake sai ya dawo hagu, idan hagu yake koma dama. Ya qumu yusalli iza arada zalik, ko kuma ya tashi ma ya je ya alwala ya sallah, ya nemi kariyan Allah daga sharrin abin da ya gani. Du'a qunutil wutri, addu'ar da mutum zai yi lokacin da ya yi wutiri, in ya yi shafi'i da wutiri, in ya yi raka'a biyu na shafi'i, kuma ya zo ya raka'a ɗaya na wutiri, to wannan raka'a ɗayan ta wutiri bayan ya gama karatun Fatiha, ya karanta sura Qul huwallahu da Falaki da Nasi, kafin ya yi ruku'u sai ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
Wannan addu'a ana yin ta bayan an gama alƙunuti kafin a yi ruku'u. Wasu malamai sun ce ana iya yin ta ma bayan an ɗago daga ruku'u ɗin, amma an fi santa kafin a yi ruku'un. Ya ce, Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, wa afini fi man afait, Allah ka tsare ni ka kiyaye ni cikin waɗanda ka tsare ka kiyaye, wa tawallani fi man tawallaita, Allah ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta, wa barik li fi ma a'taita, Allah kai min albarka cikin abin da ka bani, wa qini sharra ma qadaita, Allah ka tsare ni sharrin abin da ka hukunta, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, domin Allah kai kake hukunci, kai ba a hukunci a kanka. Innahu la yadhillu man walaita, haƙiƙa Allah wanda kake jibinta baya ƙasƙanta, wala ya'izzu man adaita, Allah wanda kake ƙi ba zai samu ɗaukaka ba. Tabarakta rabbana, albarkaka ta yi yawa ya Allah mahaliccinmu, wa ta'alaita, Allah ka ɗaukaka. Sannan ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Yace Allahumma inni a'udhu bi ridaka, Allah ina neman tsari da yardarka, min sakhatika, ga barin fushinka, ka kiyaye ni daga fushinka, wa bi mu'afatika, ina neman tsari da kuma karewarka, min uqubatika, daga azabarka, wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsarinka daga gare ka, la husi sana'an alaika, ba zan iya iyakance yabo a gare ka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai wa kanka yabo. Sai karanta wannan addu'a ita ma a wutiri ya ce,
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك،